Ka san shi ɗan Najeriya komai sai ya sanya cuta. Yanzu dubi Saudi Arabia, ga wasu abubuwan da ake a Najeriya kwata-kwata ba za ka gani ba a can. Abin yana mamaki, yana ban mamaki. Na farko yanzu a Saudi Arabia idan za ka canji dola da banki da wajen banki, ba shi ne nan wajen banki ake ce masa black market ba, duka rate ɗin ɗaya ne, duka ɗaya ne, duk ɗaya ne. Bambancin kaga saɓanin Najeriya tsakanin na banki da na black market wajen naira 300 ne a dala ɗaya. Sai sa yau babban gwamnan babban banki in yana son ka zama biloniya zai mai da kai biloniya a yau, zai baka dola masu yawa, sai ka je black market kawai sai ka canja abun ka kai kowace dala ɗaya ka ci riba nawa, naira 300. Abin da ke faruwa kenan. Sai sa ga 'ya'yan manya sun yi kuɗi, mummunan kuɗi. Ni ba mace sunanka ba fa, in ka tsargu da kai nake, 'ya'yan manya na sani. Ai gulando ma babba ne tunda ana masa rawani. 'Ya'yan manya wala sun zama billionaires, 'ya'yan manya, 'ya'yan shugabanni. Yanzu aka ce kawai an baka dala miliyan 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 nawa? Miliyan 100, eh? Miliyan 100, miliyan 100. Ba shine miliyan 100 ake biyo dan ƙwallo ba? An yana ƙwallo suna biyan sa, to a baka dala miliyan 100 kawai. In ka je black market ka canja, riban biliyan nawa da ka samu? Biliyan nawa da ka samu? Baka saya ba, baka sayar ba, baka daure ba, baka kiwata ba, baka je wata ƙasa ba, saboda kana da access da manya sai a baka. To a Saudi Arabia in ka ba da riyal 300, in ka ba da dala 100, dala 100, za a baka riyal 373. Wannan tun shekara 30 da ya wuce har zuwa yanzu ne. Da banki da bakin kasuwa haka da ka samu. Mu me ya kawo hakan nan? Rashin shugabanni a Najeriya. A Saudi Arabia ba inda ka samu mai ana sayarwa a jarka. Ba sai da mai a jarka, ba black market na jarka. Ko ƙarfe 1 dare, ko 3 dare, ko da asuba ka je gidan mai, akwai mai yadda yake haka yake. Akwai masu aikin dare, akwai masu aikin rana. Shift shift ake. Ba kuma wanda ya sai ya ƙara ko kobo. To amma me yasa a Najeriya? Yanzu mai fa a Najeriya da kowa ya ga dama yake sayarwa, har da ma wanda suke ƙarƙashin na gwamnatin ma da waye da duk yadda suka dama suke sayarwa a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Kuma wallahi ba komai kaka corruption, saboda ɗan Najeriya bai tsoron Allah. Ɗan Najeriya bai tsoron Allah. Ya cuci ɗan uwansa, gwamnati ta cuce shi, shi ma ya cuci ɗan uwansa talaka. Yanzu mai ɗin nan tun ana ce an ƙara kaza, an ƙara kaza, yanzu kan babu ma kawai da kowa ya daga dama yake sayarwa. Kananzir ka sayar da ka ga dama, kerosene, gas ka sayar da ka ga dama, petrol, fuel ka sayar da ka ga dama, komai da ka ga dama. Ba mai ce maka a'a, ba mai ce ka hukumomi me ko masu ai talakan Najeriya sai dai kawai ya nemi haƙƙin saurin Allah. Dama manzo Allah ya faɗa, ya ce za a naɗa muku shugabanni masu zalunci, za su zo masu son zuciya, ko ku ba su haƙƙinsu, ko ku nemi haƙƙin koren Allah. To kaga yanzu mun ba su haƙƙinsu, mai haƙƙinsu muka ba su? Ana musu biyayya, ba yi bore ba, ba yi musu huruji ba, ba kuma ce a yi musu huruji ba. Dokokin da suka saka na hanya ne, na saye da sayarwa, da duk wani doka suka saka, haraji ne su mai duk ana bi, ba musu tawaye ba. Amma su kuma sun tauye wa 'yan ƙasa haƙƙi. To irin wannan ne manzo Allah ce ku ku nemi haƙƙin ku a wurin Allah. To yanzu mu muna neman Allah ya kwato mana haƙƙin mu ne a gurin su. Duk wanda ya cuce mu, Allah ya kwato mana haƙƙin mu. Wannan shine kawai. Amma mu ba mu ce wani ya je zanga zanga ko ya yi bore ko ya ɗauki makami ba. Manzo Allah ya hana khuruji, ya hana tawaye, manzo Allah ya hana. An gane wannan? Ko da yake akwai wasu azzalumai Idan mun faɗi abin da gwamnati ta yi ba daidai ba, wai haka ma khuruji ne. Yanzu a wurinsu 'yan salafiyan ƙarya, 'yan madakhira, yanzu haka wannan magana ma da nake a wurinsu khuruji ne. Ni khariji ne yanzu haka nan, yanzu a wurinsu ma ni yanzu ni ɗan tawaye ne. Sai dai mu ja mu yi gum. Talaka ne ake masa wa'azi. Ba ka samu ka je gurinsu ba kuma ko a masallaci haramun ne ka faɗa. Ahlus sunna kenan, 'yan madakhira. A to malam, waɗannan ko me da ka kawo musu? Duk wani hadisi da kawo musu ba yana nuna ana inkari ma alana, kore su za su ko su masa tawili. Su kawai hadisan da suka yarda da su shine waɗanda suka hana, iyaka ta kenan. Aba tu'minuna bi ba'd kitabi kenan wa takfuruna bi ba'd. Sun yarda da wasu hadisan, wasu hadisan ba su yarda ba. Allah ya sauwaka mu.